Aliya, bar kawai. Na tuna rasuwar mahaifinki ne. Lokacin da na tuna sai hankali na ya tashi.
Umma, ki daina kuka. Ki ta addu'a Allah ya ji kanki da rahama, kin ji? Ki shiru, ki shiru Umma.
Kai yan mata, Allah ki saurare ni da Allah. Kai baiwa Allah. Kai baiwa Allah. Kai. Ha. Hannunki yaya gida?
Kai, ni ba na son ka dinga bina. Ka dinga bina kenan, ka takura min tun ɗazun. Ba na so kaka ƙara bina. Ha?
Wato dai na gaskiya son ki ne ya shiga cikin zuciyata, yayi katutu a cikin zuciyata. To shine naga ya same ki bayyana miki batuna. Wato dai na farko ni son ki nake yi. Kuma kowa ya riga ya hannu a cikin wannan riga, duk budurwan da na gani ina so, to babu wani wasan banza a tare da ita. Kin gane?
Ina son ka sani, ni ban shan ka. Kuma zan ka sani, ni ban fitar da mijin da zan aura ba. Ka gane ko? Kuma daga yau ba ka ƙara bina.
Yo, haka nake so in same ki ma baki fitar da mijin da zaki aura ba.
Ni dai na gaya maka ka fita daga harkata.
Wallahi ba zan fita ba. Wallahi yanzu ma na shiga cikin harkar ki. Kuma ni son ki ma yanzu na fara wallahi. In sama da ƙasa za ta haɗe ni ba zan rabu da ke ba. Wallahi tallahi. Hai jama'a, hai jama'a.
Aliya, gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Duk wani bai ta zai bai ta zai da nake ce miki in yi nan, in yi nan, in yi nan da ba wani abu ne. Gaskiya bisa billahi gani ne zan cutu idan ban fito na fita miki abin da ke zuciyata ba. Wato Aliya, Allah ya jarabce ni da sanki. Sanda duk inda zan yi minti 5 ban tuna ki ba. To gaskiya bisa billahi akwai matsala. Duk karkaran nan ban ga macen da ta min ba irin ki. Ha?
Ba na son ka fa. Ni fa kun dame ni fa, 'yan karkarar nan kun fa dame ni fa. Ban fa tashi yin aure ba fa. Da Allah da Annabi, ku dinga saurara min. In na tashi zan ma magana. Ban tashi ba, ba na son ka ma.
Ni ma ai ban tashi ba. Amma so ai ba wani abu ne. Duk mutumin da ya ce yana son ka ai ba maƙiyin ka ba ne. Aliya, dan Allah dan Annabi ina son ki, so ni. Mu yi soyayya, in ya so har lokacin da za ki tashi yin auren sai wannan.
Ba na son ka.
Ba kya so na?
Ba na son ka. Sai wani lokaci in son ya zo zuciya na zan maka magana. Sai an jima.
Ba kya so?
Aini harkar kiwon nan gaba ɗaya ta ishe ni.
A'a Jamilu, a'a Jamilu. Yaya kana Fulfulde kana maganan kiwo ya ishe ka? Wannan ai babu maganan hujja a nan wurin.
Ka san fa na je birni fa. Na ga yadda mutane suke futawa fa a shan fa. Na fa gane fa cewa fa kiwon.
Jamilu, idan ka je birni ka ga mutane sun tara kuɗi, sun sayi motoci, sun sayi babura, sayi ke da kuɗinsu, kai kuma ka riƙa maganan za ka je birni, gidanku ne? Me za ka yi? Ba abin da za ka sha sai baƙar wahala. Mu zauna mu shiga da kiwon mu, shine abin da muka iya. In fa Jamilu, gaskiya fa nake gaya maka fa Jamilu.
Kai, me kake kallo ne?
Son yarinyar nan ya shige mini zuciyata.
Ka ji ka.
Jamilu, ina son yarinyar.
Kai da kake da wacce take son ka kake son ta. Ina ruwanka da wancan yarinya?
Hannu.
Yawwa.
Hannu.
Larai.
A'a. Hannu ko. Hannu ko.
Yawwa.
Yawwa.
Ya rana, ya kiwo?
Mun gode Allah.
Na ce daman bari in kawo maka fura. Fura da nono, na san akwai rana daɗa.
Gaskiya.
To wannan 'yan fura kuma tashi ce shi kaɗai.
Ban san daɗa tana nan ba ne.
Aliya, tsaya mana, tsaya mana Aliya. Haba, haba Aliya, wara mana, haba, haba, haba Aliya, wara mana. Aliya, 'yan baba. Aradin Allah duk karkarar nan Aliya, duk karkarar nan tamu gaba ɗaya kar ba wanda ya kai kyanki. Aliya, Aliya 'yan baba. Aliya san ki nake Aliya. Duk karkarar nan ni ba wadda ta min sai zabgegiyar karkara kuma ni ke nake so Aliya ya zami.
Ni fa bana son ka fa. Ka daina damuna fa, kana ta bina tun ɗazun kana ta bina, ka daina bina. Tun ɗazun kana bina. Ku mutanen karkarar nan fa kun fara damuna. Bana so. Ban fara soyayya ba yanzu. Sai an jima.
Ba Aliya ba dole a dame ka ba, kayi kyau da yawa kowa kai yake magana Aliya. Aliya zo mana. Aliya zan iya baka girka.
Aliya.
Ba wallahi na wani.
Lafiya lau.
Ba gaji. Ya zafin nan?
Alhamdulillah.
Ina zuwa?
An je rafi ne.
To, ina tulunan?
Suna can.
Lallai to sai kin dawo.
To shikenan baba.
Aliya. Kikwa yarinya na har yanzu ko an samu ubanta?
Baballe, in gaya maka har yanzu dai ba a san labarin baban yarinyar nan ba. Mu dai ganin ta kwaram muke yi tana wucewa.
Kina magana wai ma wanda suka haife ki ba sun ce ba su san ubanta ba. Yarinyar na fa tsofaffi suna magana akwai alamar tambaya a kanta.
Allah.
Allah. To yarinya uwarta kawai aka sani amma ba a san uban ba. Anya tana da uba kwa?
To ni abin da yake bani mamaki. Wai akwai mutumin da ba shi da baba a duniyan nan ko Baballe?
To dai mai wace miki ba wanda ba shi da baba? Kin taba ganin dan da aka haifa babu baba? Akwai uban sai dai ba a sani ba.
Eh to haka ne.
Mu karasa.
To shike.
Kai ne fa? Ka dawo gidan nan kuma?
Ai ni ne nan, ni ne nan.
To a hirɗinka. Kar ka ƙara zuwa gurin nan. Na fa faɗi maka fa, ba ka ji na fa.
Soyayya haka nan Allah yake saka ta a cikin zuciya, ko ba haka bane? To shi ne naga ya kamata dai in ci gaba da yin haƙuri, kuma ni yin fushi ba nawa bane ai. Eh, kuma gaskiya son ki ma ni yanzu na fara. Haiki yi haƙuri da irin abubuwan da kike gani, ko ba haka bane?
To na fa faɗi ma. Ba fa fidda mijin aure ba, ka gane? Kuma ba zan fidda yanzu ba. Tunda tun ranar na gaya maka fa, kaka ƙara. Daga yau ba na son ka. Ka gane ko? Ehe.
To naji. To shikenan naji. Sai ki koma tunda ba kya so.
Ka ƙara zuwa.
To shikenan.
Ka gane?
Eh to shikenan sai ki koma. Sai ki koma kuma tunda dai ba kya so na. Dai ta wannan dai abin da ya kamace ni kawai in bar ta. Kuma yar zinariya ce ita, kawai in bar ta tunda dai ita ba ta yi da ni. Ni kuma ina son ta, Allah ya saka mini son ta a cikin zuciyata ko. Ta kuma ba ta yi da ni. To. Gaskiya.
Wai me yasa Ali yake mun haka a karkarar ga? Karkarar ga Ali, kin san muna da kuɗi, ga garke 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 duka wanda Jauro ya haɗa mana a karkarar ga. Sannan kuma karkarar ga ban ga wanda ya kai mu kuɗi a gidanmu ba. Amma Ali, kullum ina son ki, kullum ina son kina tara min da hankali. Kuma Ali, ki duba ki ga zabgegen yaro Ali, ah Ali, me ne miki ne? Ali yan baba, a'a.
To ba na son ka fa. Me son ka ma ba na son shi. Ka gane? Duk kana faɗi mini cewa kuna da garke garke shanu shanu shanu, ina ruwa na da shanunku, ina ruwa na da kuɗinku. Ba na so. Ana soya dole ba tashi soya kai kamar ƙara zuwa gidanmu. Ah, kai maye ne?
To Ali, wai me ne miki ne? Ki duba ki ga karkarar nan, kyawun ki ne yayi yawa Aliya, kina ta rangaɗe ɗan kyawu, kowa ya ganki sai kin burge shi Aliya.
Zan ƙara zuwa inda nake fa. Ka je ka cinye shanun naka da sauran.
Yanzu duk kuɗin da su Jauro, duk kuɗin da kawunni na suke da shi a karkarar nan, da garken shanu da komai da komai, amma a ce wannan diyar Aliya nan tana ta bata sona, bata sona, bata sona. Wani gani na zan kaɗai ɗan kyawu, ni ban san mene wa wannan Aliya. Ki Aliya, je ki, in dai dan ke ne Aliya, na haƙura. Da mata na a karkara na zagaya na zagaya Aliya, sai na samu wanda tafi ki rangaɗe ɗan kyawu, kiya ce ni na gaya.
Kin san yadda rayuwa take, kuma ina da labarin ki da kyau. Sakamakon duk wani namiji da ya zo gurin ki ba ki sauraron shi. To ni ma sai Allah ya yo ni kuma ba ni son ballagaza a rayuwata. Wannan abu da aka ce in kika ga namiji ba ki sauraron shi shine ni kuma ya sa ni ji ina son ki a rayuwata gaba ɗaya. Kin san ballagaza ba ta cika yin mutane mara mutanen kirki ba. To ba wani abu ba ne, rayuwa ce haka, kuma na ganki ina so kamar yadda na gaya miki, kuma a matsayin ki na matsatsiyar mace ko kuma ina ganin dan na zo na sanar da ke ba wani abu ba ne. Yana da kyau mutum ya zo da kanshi. Da na yi niyyar in yi saƙo, na ce dai bari in zo saboda in faɗa miki yabonki da zan yi a kan a wanga shi lamarin da kike ciki na ke ba ballagaza ce ba, an ce ko dandali aka yi ba ki ba ko?
Haka ne.
To kina so na?
Ina son ka.
Ko? Na ji daɗi kuma.
A gaskiya ni ma na gode sosai. Saboda ban taɓa tunanin zan saurari wani saurayi a karkarar nan ba.
Ko?
Gaskiya. Da kuma irin kalaman da ka zo, na san cewa kai ba irin su kake ba. Shi yasa kawai na saurari.
Gaskiya na ji daɗi. To shi kenan. Yanzu kin bani izini ko da lokacin da nake son in ganki in taho ganki. Gaskiya to yau ni kawai karkara ai ni mai suna na kenan. Ni ma ban tsammanin zaki amince din ba da gaske. Wallahi to shikenan, yanzu in dai na so in ganki kawai sai dai in taho. Ko?
To shi kenan.
Yawwa.
Sai ka zo.
Shi ina gaida su babban da kowa.
Abokina, wato wani abu yana damuna. Ka sa a karkarar nan ne yadda nake son Aliya. Amma ni na rasa duk wanda na tunkara da maganar Aliya sai ga yana gurgucewa. Ba ma ya san maganar kwata-kwata. Wai me gaskiyar al'amarin da yake faruwa akan yarinyar nan ne? Baƙin ƙashi gare ta ne ko kwame?
To, Abbati, ta har ka fito ka nema in faɗa maka abin da yake wakana. Aliya ba ta da uba.
Kana nufin ka ce da ni wai Aliya ba ta da uba?
To, menene dalilin da ya sa mutane suke taima hanya-hanya akan wannan abu? Eh, in kuma ka taɓa ganin ubanta sai ka mun bayani.
Ban taɓa ganin ubanta ba. Biri ya yi kama da mutum kan.
Dama na zira ma ido ne in gani shin za ka tunkare ni da maganan ko ba za ka tunkare ni da maganan ba. Duk abin da za ka ji mutanen nan suna gaya maka, magana ce kan daidai suke maka. Sanin kanka ne ba zan taɓa ganin abin da zai cutar da kai in ƙyale ba.
Aliya, abin da ya sa kaga tun farko kaga ban raka ka wajen ta ba ma tsayawa mi magana na fahimta, saboda na ga baka tunkare ni ka nemi shawara ta akan wannan abu. Yanzu da ka nemi shawara ta, gashi nan na fito na ma bayani.
Mafakat an gama. Lokaci ya yi sai na rabu da Aliya, ko ina so ko ba na so.
Ko kuma kana ganin zaka iya neman ta ka aura?
A'a.
‘Ya'yanka su taso ba su da asali, to sai ka nema. Ni a matsayina na abokinka ina baka shawara ne akan abin da ya fi dacewa da kai.
Shikenan. Barau, na gode. Na gode Barau, na gode.
Ba wani abu abba. Fatan da za mu yi tsakanina da kai, Ubangiji Allah ya bambata. Kawai shine magana. Amma Aliya, Aliya.
Wai kai wani irin maye ne? Na fa ce ba na son ka fa. Ba na son ka, ba na son ka. Me son ka ma ba na son shi. Ka dame ni fa, sai zuwa gidan kake yi. A titi ka tare ni a gida baka ƙyale ni ba. Ana soyayya dole? Ko? Duniya.
Duniya ƙwarai. Ake za a ga duniya. Ke a hakan ake cewa ana son ki, namiji ƙwararre kamar ni a karkarar nan ya ce yana son ki, ki ce za ki wulaƙanta. Sai wayan ga kike a titi kina bi kwararo kwararo. Ni na gode Allah ina da usuli. Uwarki ba a san asalinta ba. Ni kuwa ki je ki tambaya, kakana da ya haifi babana yana da rai, kakata da ta haifi mahaifiyata tana da rai. Iyayena kowa ya san su a garin nan, ɗan gidan mutunci ne ni. In haɗa jinsi da ke ko in haɗa jinsi da tsiya? Ni ina da usuli da ubana da mahaifiyata, kakana yana nan da rai, na uwa da na uba. Ke fa? Ki faɗa a cikin gidanku ne?
Umma, Umma, ki faɗi mini gaskiya wannan al'amari. Umma, duk karkarar da kowa sun tsane ni, kowa sai sun ce ban da uba, ban da uba, ban da uba. Umma, wannan ke faruwa ne? Umma, ki gaya mini gaskiya al'amari mana.
Aliya, kina da mahaifi. Mahaifinki kina yin shekara da Allah ya masa rasu. Ni ki yafe waɗanda masana suke cewa ba ki da mahaifi.
Umma, ki gaya mini inda mahaifina yake ko inda ƴan uwansa suke, Umma, sai in je in da wannan gori ka, Umma.
Aliya, ɗan uwan mahaifinki duk kafatanin su baki ɗaya Allah ya musu rasuwa. Babu ko ƙwaya ɗaya. Sai ni kaɗai da na haife ki, Aliya. Ki haƙuri, sai faɗa miki dan ya haɗa ni da ke. Shi ne ainihin gaskiya wannan magana da nake faɗa miki.
Ya menene ya aka yi?
A kusa kuna tare da saurayinku? Kuna soyayya?
Wane ne saurayin namu? Baballe? Ai Baballe ba saurayi na ba ne. Ba saurayi na ba ne, abokina ne.
Oh, abokin mutunci kenan.
Yawwa, kuma dan uwana ne.
Ban sani ba wallahi tallahi.
Abokin mutunci na ne kurum.
Ni gashi ban da kowa haka nake.
Ah, faɗi gaskiyanki wanda na gan ku ranan fa. Wa alaikum salam. Baballe.
Sadu.
Ina wani?
Lafiya lau Aliya. Ina lafiya.
Baballe.
Eh, Saude.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Na gajiya. Aliya, ni ko inda na fito daga cikin gari, na ji innaki ta aiko yaro ana ta cigiyar ki.
Ni ɗin ko?
Ƙwarai kuwa.
A'a, ba in je to.
Eh, tashi ki.
Za ki tafi?
Bari in je. Bari in je. To, sai an mun haɗu ko?
To.
Sai an jima. Sai an jima, baban.
To, wanda ki sauri. Ke wace irin maraji ce, wace irin mai kunnen ƙashi ce ke? Yarinyar da an san tabbatar yanzu cewa ba ta da uba? Amma ke kaɗai kowa ya guje ta sai ke za ki liƙe mata? Duk garin nawa ke ga yana kula ta? Kawai ma'ana abun kunya ne? Amma ke kuma biki abun kunya ba kina ja ki jawo dangi abun kunya ko? Wato kowa ya guje ta, ba a san a ga wani ma ɗan mutunci da ita, shine ke kin tsallako kin baro cikin gari kuka taho daji kika zo bayan sogari kika zauna. Ni da tun da aka ce an ga kun tsallaka burtalin can nace na sani ina jin kuna cikin gona. Elai ku gashi na same ki. Yar mutunci cike da danginki, kowa sun iyayenki, yar asali da uwaki da ubaki. Amma kika biyo wannan wanda ba a san ubanta ba. To bari in ji ki jin gaya miki, daga yau idan na kuma gani haka to ranki sai ya ɓaci. Kuma in ma kin ki jin nawa zan je in gaya babba. Aradu. A'a, kin ga ba wani magana to abun nan. Ta yanke ta gille. Kawai ba ke ba ita. Idan kuma kika kuma yi, baffa ya sani, inna ta sani, kawu ya sani, gwaggwa ta sani, ya kumba ta sani. Tunda su sun ɗauko, in ke ma kina son ta shafe ki to. Amma mashinshini sai kin rasa a garin nan.
Na ƙyale ta.
A'a, kan ma ki ƙyale.
Na ƙyale ta.
Ki taso mu. Yanzu kina yawo wadda ba a san ubanta ba.
Larai. Larai, ina jin daɗi fa.
Raina yana ɓaci saboda halin da yarinyar nan take ciki. Aliya. A ce duk inda yarinyar nan ta shiga ciki, duk inda yarinyar nan ta je, sai an zage an ci mata mutunci saboda ba ta da uba. Ai kaga wannan baya da babu daɗi.
Gaskiya ni ma ina jin tausayin Aliya fa. Haba do Allah, mutane ba su da tausayi. A dinga kyaran yarinya ko ina ta shiga, Aliya ba ta da zaman lafiya. Saboda Allah wannan ya dace?
Gaskiya abar tausayi ce, ni na abin yana damuna.
Wai dan ba ta da uba fa, Jamilu.
To ni me zan shi? Ni ba na jin tausayin ta.
Haba Jamilu.
To ina ruwana? Wani ya ce ta zo ba uba?
Amma fa rashin uba ai abin tausayi.
To mu ina ruwan mu? Wa ya ce ta zo ba ta da uba din?
A'a Jamilu.
Alƙur'an ba ruwana.
Jamilu, ya kake irin wannan
Ba zan ji tausayin ta.
To ita ta haifi kanta, Jamilu?
To wa ya ce ta zo ba ta da uba?
Ah, to waye ce ta zo?
Daga sama za ta duro.
To in ma wani abu ne na laifi, Aliya san da an kai laifin nan, Aliya ta sani.
Wannan fa ba abin tausayi ba ne ba fa.
Sanda an kai laifin nan Aliya bata zo duniya ba. Saboda haka ba ita ta yi ba. Ko tana da uba ko ba ta da uwa, yaya za ta yi? Tunda dai Aliya na sallah, kowa kuma ya san tana da ɗabi'u na kirki.
To ka gani.
To ai bai kamata a zagi Aliya.
A harakan ma ta samu masu son ta kuma ai ba shikenan ba.
Ai ni kam sammani ina jin tausayin Aliya.
Eh, kuma ta ma samu masu son ta ma ko?
Kwarai kuwa.
Eh.
Masoya da yawa.
Eh.
Yi sammani ni kaina fa ina jin tausayin Aliya.
Eh.
Yi.
Kana jin tausayin ta?
Ina jin.
Tausayin ta nake ji.
Ai sai ku je ke ai sakarai ke ki je ki ta je tausayin nata.
Na je yana shafa.
A'a, babu komai, ba komai, ba komai dai, shi baya jin tausayi ne, amma Aliya kam ai abin tausayi ce. Ni ina jin tausayin Aliya da gaske. Ya kama mu dinga zuwa mana mata jaje. A dinga ɗinke mata kewa.
Jaje?
A to tana cikin damuwa. Yaya ba za ka kai wa ɗan uwanka agaji ba?
To ka zama babanta mana. Ai karewar ƙauna ka zama babanta.
Je gaskiya.
Ni kan ban zama uba gare ta.
Ni ma ina goyon baya.
Ni ba za ni ba.
To shikenan, in na je yau gobe ke sai ki je.
A'a, mu je tare.
Ki fashi ya je shi kaɗai ɗin ma. Ki fashi ya je shi kaɗai ɗin.
Aliya, kina ji na? Ni ina da kika gani kaifi guda nake. Kamar yadda kika sani karkarar da ana neman wannan kirari sai kai mai kaifi guda. To wannan kaifi guda ba wani abu ba ne, magana ce guda ɗaya nake. Idan na shi abu kuma na ci shi. Kina ji na? Ki daina damun kanki da maganan mutanen gari. In kina da baba ma sai an yi maganan ki. Kuma kin taɓa ganin wanda ba shi da baba a duniya? Ai kowa da baban shi. Ko baban shi ya mutu ko baban shi a ce ya ɓata kuma. Amma a ce mutum ba shi da uba kuma me har zai dame ki? Ni wannan magana ba za ta sa in canja in daina son ki a rayuwata ba. Na riga na ɗora shi cikin zuciyata, babu abin da zai raba.
Aliya, kin san abu ne yake shiga ran mutum. Shi in so ya shiga ba a shirye shi. Komi ana shirye shi amma wani su. Don haka maganar mutane ba za ta sha amsa ba ni son ki ko za ki ba. Kin ji Aliya? Idan kina kuka ni ma ina cikin kuka a cikin zuciyata, kawai ba ki gani cikin idona ne, amma ki daina mana. Ki yi haƙuri. Mutane haka suka yi yanzu, baka yi ba ma an shi kayi, balle kuma kayi. Kuma in ma baka yi laifi ba ma dama ai akwai matsala, wanda ma a ta maganan ka ko da kwa zagin ka ne ana yi. Shi ne shi gaba a rayuwa. Aliya, kar ki damu. In kina damuwa ni ma ina damuwa. In kuma kina son da in ci gaba da damuwa to ki ci gaba da damuwa. Yawwa Aliya. Kina ji? Zo mu tafi ma mu.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.